Dara ta ci gida, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 20. A littafin da ya gabata, littafi na 19, mun dakata ne daidai inda Ummi, kin ji abin da ƙawarki ta yi mini ko? Bello ya faɗa idanuwan shi cike tab da hawaye, ya daure ya mayar da hawayen tare da ci gaba da magana. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Sunan labarin Dara ta ciki da wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi kacokam ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Kin ci amana Ummi, ban taɓa tunanin zaki bar ƙawarki ta yaudare ni ba. Kin san irin san da nake mata. Daga tafiya interview na dawo cikin farin cikin sanarwa na samu aiki, na kusa cika mata burinta, sai na tarar da labari mara daɗi wai ta yi aure. Hawayen da yake ƙoƙarin dannewa ne fito shar, ya haɗiye zazzafan yawo tare da jan hanci, ya share fuskan shi da hannuwan hagun shi. Ummi na kallon shi duk ya bata tausayi, sai take ganin kamar ma ita ce ma abun tausayi. Ita ya kamata ta yi kuka ba shi ba, dan shi namiji ne, a koda yaushe zai samu matar aure, musamman yanzu da yake sanar da ita cewa ya samu aikin yi. Ita fa hasalinta irin masu ƙarancin farin jinin nan ne, duk yaran gidansu suna da nauyin aure, shi ya ma da Alhaji da ya zo mata da gaske ta riƙe shi, tunda dai ita ba ma son shi take sosai ba. Tana da samari amma duk 'yan iska ne masu son jikinta na aure kenan. Shine Alhaji Habu. Ya ciza labban shi na ƙasa yana jin abun na ƙara tsikarar shi. Haushin iyayenta da ƙawarta Ummi yake ji, don yana ganin har da su aka ci amanar shi. Yana son Nafisa ba kaɗan ba, su ma shaida ne. Ya mata wahala sosai duk da ba shi da shi. Yana ƙoƙarin duk abin da ta tambaya zai ƙoƙarta ya yi mata. Duk da tana kawo mishi buƙata da tafi ƙarfin samun shi, don ganin ya burge ta da gudun ɓacin ranta zai takura wa kanshi ya yi mata. In har ma zai samu kuɗi to zai ba wa mai keke balance, zai iya haƙuri da shi duk abin da yake ga wanda zai biya nashi buƙatan ya haɗa da abin da ya samu ya biya mata nata buƙata, duk dan ma ba ta taɓa nuna yabawa ba, kullum a complain take da tarin buƙatu. Ummi ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ci gaba da jan zuciya tana ajiyarsa. Baki da abin cewa ko? Ke ma kin san baki kyauta mini ba, at least ko kira na sai ki a waya ki sanar mini, tunda dai kina da namba na. Ina da tabbacin kin san cewa ban sani ba. Me yasa kika yi mini haka Ummi? Me yasa kika zuba ido kika kalli aka yi min wannan ɗanyen aikin? Ta zuba mishi idanuwa, tausayin shi na ratsa ta, ta buɗe bakinta dan ta yi magana, hawaye ya gangaro mata. Bata damu da gogewa ba, ta zuba mishi idanuwa. Shi ma kallonta yake cikin mamaki, da ƙyar kamar ma bata so ta buɗe baki ta ce, Naka mai sauƙi ne Bello, abinda Nafisa ta yi mini ban taɓa tunanin za ta aikata mini haka ba. Ko da an ce mini za ta yi mini haka zan ƙaryata. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga nan suka ci gaba da farati akan kumatunta, sai farate suke yi. Bello wanda zan aura Nafisa ta yi mini sinacin ta aura, wanda ya kawo kayan aure har aka saka mana ranar aure Nafisa ta aura. Ganin kuka yana son cin ƙarfinta ya sa ta saka hannu a bibbiyu ta rufe fuska tana sheshekan kuka. Sai da ta yi mai isarta kafin nan ta sauke hannuwanta tare da share fuska da hijabin jikinta. A jan zuciya ta fara saukewa akai-akai. Bello tsayawa ya cikin tsananin mamaki baki a buɗe, take ya ji tausayin Ummi ya kama shi. Nafisa ta wuce yarda ya tsammani, in an ce mishi za ta iya yi mishi hakan ba zai taɓa yarda ba, amma ta yi wa kanta, in yaudara ta saka a gaba Allah zai yi maganinta, ya faɗa cikin kakkausar murya. Ummi ta ce, ni dai na yafe mata, dama can ba mijina ba ne, mijinta ne, Allah ya yi ta dalilina ne za su haɗu, don haka na rungumi ƙaddara, Allah ya sa hakan ya zame mini alkhairi. Ita kuma ta je can ita da halinta, in ka yi mai kyau don kanka. Ta ja majina tana ƙoƙarin barin wajen. Jima na Ummi, ya faɗa yana ya fito ta da hannuwa. Ta juya ba tare da ta ce mishi ƙala ba. Ummi ki haƙuri, Allah zai yi miki zaɓi mafi alkhairi, in kuma ba za ki damu ba dan Allah ki aure ni, na amince da tarbiyyar ki, kamun kanki da natsuwarki. Shiru Ummi ta yi cikin tsananin tunani. Ganin shirun da ta yi ya sa shi yin saurin cewa, Ummi kar ki damu da rashin abun yi na, na samu aiki a INEC, yau na dawo daga Abuja. Ko kaɗan wannan ba matsala ba ne a wajena, ta faɗa ba tare da ta iya kallon shi ba. Ban taɓa raina sana'ar wani ba. Ko da wannan keken ka dogara ya ishi ka rayu a duniyan nan wanda babu dogon buri a ciki, zan iya auren ka da sana'ar keke NAPEP. Matsala ta yanzu ka gama kuka akan Nafisa.
Har ka ma manta ka fara so na za ka auren, ko kuwa tausayi na ne kake ji? Kaga ya kamata ya dace ka aure ni saboda ka tausaya mini. Wanne ne ɗaya? Ko ɗaya yabawa da kyawawan halayya taki kamar inda na faɗa miki a farko, sai kuma natsuwa da kamun kai yasa na yi sha'awar aurenki, amma ba wai domin wannan abun da ya faru a kanki ba. Soyayya kuma na san cikin ƙanƙanin lokaci za mu so junanmu tun da dai baƙin juna muke ba, soyayyar ce dai ba ita muke ba. Ba wani jan aji Ummi ta amince da buƙatar Bello cikin jin daɗi. Ta jima tana yi wa Nafisa sha'awar Bello saboda sanyin halin shi da yadda yake ƙoƙarin kyautata mata a duk lokacin da suka kasance a tare. Baya da burin da ya wuce farin cikinta. Addu'a ake ba dare ba rana a gidan malam mai babban allo tare da gidan su Suwaiba da gidan mijinta. Ba su cire rai da Allah zai bayyana su cikin ƙanƙanin lokaci ba. Umman Khadija ta damu sosai matsalanta a wani hannu ‘yar tata ta faɗa. Yanzu tarbiyya sai a hankali, sai ka yi shekaru kana tarbiyyan ‘ya'yanka, rana ɗaya wani ya ɓata mata rayuwa. Hakan ya sa ta dage sosai da addu'a, ta kasa daina zubar da hawayenta. Babban burinta shine Allah Ubangiji ya bayyanar mata da yaran ‘yarta. Abu kamar wasa sai ƙara gaba yake, ciwo dai ya ƙi warkewa, jini ya tsaya, sai dai bayan ƙanƙanin lokaci sai ya fara zuba kamar sabon ciwo, sai ya yi barbaɗe barbaɗe da shi ya tsaya na wani lokaci. Ga tsananin ciwon kan da baya tsagaitawa ko na minti guda, hakan ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba. Abu kamar wasa sai ƙara gaba-gaba yake, ciwo dai ya ƙi warkewa, jini ya tsaya, sai dai kan bayan ƙanƙanin lokaci sai ya fara zuba kamar sabon ciwo, sai ya yi barbaɗe barbaɗen nan shi ya tsaya na wani lokaci. Ga tsananin ciwon kan da baya tsagaitawa ko na minti guda, hakan ba ƙaramin ɗaga mishi hankali yayi ba. Abin da bai sani ba, bismillah da Khadija ta faɗa kafin buga mishi ya yi tasiri har ya karya duk wani ƙarfin sihirin shi, ciwon sai ci gaba yake yi. Ya kira shaiɗanun aljanu da suke aiki tare shi ɗaya bayan ɗaya don ma su ba shi maganin ciwon, abu ya gagara. Kowa ya zo baya iya magance wannan matsalar. Kowa yana gwada nashi fasahar amma babu sauƙi, wai ciwon arne. Hakan ya ƙara ɗaga mishi hankali, yana ayyana hukuncin da zai yi ma su Khadija. Duk masu zuwa wajen shi ya ƙi kula ko ɗaya don ma bai da wannan ƙarfin jinin da ya bai da wannan ƙarfi. Jinin da ya zubar ya yi yawa, jin shi yake kamar ma akwai abin da ake zare mishi a jikin shi, ko ana yankan naman jikin shi ta ciki ne ana ragewa, don dai shi kan bai ma gane ma asalin menene yake damun shi ba. Amma kukan da kuke cikin duniyar mutane, ai kun san cewa in jini ya ƙare a jikin mutum, jini bai da yawa a jikin mutum, ai kun san ba zai ƙarfi ba ko? Lallaɓawa yayi yana dafa bango zuwa cikin gida, ɗakin da su Khadija ke ciki ya nufa, suna zaune dukkaninsu manne da bango banda Khadija da ke zaune akan dandan ɗan kwalinta, ta rufe jiki da zanin matar boka, tana kallon gabas, da alama mata idar da sallah ne yanzu ma. Ran shi ya yi mugun ɓaci, ya zare mata ido ya ce, uban waya ya baki izinin yin sallah a gidan nan? Shegiya mai nacin tsiya, zan yi maganin ki, ko an ce ki yi sallah ba za ki yi ba. Ya yi ƙofa tare da bankawa matar shi da Suwaiba harara da kallo mai ma'anoni da yawa, ko ma dai menene ba zai zamo mai kyau ba. Suka saukar da kai cikin firgici, banda Khadija da take kallon shi babu kifta ido, tana son karantar halin da yake ciki. Tabbas in ba idanuwanta ya ruɗe ba yana cikin ciwo, sannan ba shi da ƙarfi a jikin shi, ga ciwon kanshi da yake zubar da jini kaɗan kaɗan. Ba ta san lokacin da ta ce alhamdulillah ba. Alhamdulillah ɗin ubanki, a sannu zan yi maganin ki, ba za ki samu bakin magana ba sheɗaniya, tunda kika shigo gidan nan kike ƙoƙarin wargaza mini ayyukana, kuma wallahi ba za ki nasara ba shegiya. Khadija kallon shi take kyam ba alamar tsoro, amma a cikin zuciyarta tsoron shi take ji, musamman ma da ta ji labarin baby, ta tabbatar ba su da imani, za su iya yin komai da taimakon shaiɗanunsu. Ya juya zai bar ɗakin, ƙofar ya tafi zai faɗi, ya riƙe bakin ƙofar yana mayar da numfarfashi. Me ke faruwa da ni ne? Ya tambayi kanshi cikin mamaki. Haka ya lallaɓa ya shige ɗakin shi, kan na tsananin yi masa ciwo. Haka kawai ya tsinci kanshi a matsananciyar tsoron da bai taɓa yi ba tun tasowar shi a rayuwa. Gudu nake ina kurma ihu tare da tsalle, don gani nake kamar hannuna zai cafko mini ƙasa daga cikin kaburburan da nake takawa don barin wajen.
Matar boka ta faɗa bayan boka ya bar wajen, duk da ma ba wanda ya ce ta ci gaba da bada labarinta tsakanin Khadija da Suwaiba. Gani take kamar haushinta ma suke ji kuma sun tsane ta. Sai dai a ganin ta faɗin zai rage mata wani raɗaɗi a cikin zuciyarta, don haka ma ta ci gaba da basu labarin. Cikin ikon Allah na samu na bar cikin makabarta, mutanen da muke cikin makabarta tare muka ci karo da su. Ban tsorata da ganin su ba dan na san mutane ne kuma na san abun da ya kawo su irin wanda ya kawo ni ne. Sai dai su ba ƙaramin tsorata suka yi ba, musamman ganina da dogon riga. Ihu suke suna neman hanyar tsira. Ina ganin na bar ciki na samu nutsuwa kaɗan na daina tsalle-tsalle, sai dai kan duk da haka ban daina jin abu na yi mini tafiya a jikina ba. Don haka gudu nake ina soshe-soshe tare da kaɗe rigana. Mutum na gani a gabana da tocila mai shegin haske. Dallara mini ido yayi da sauri ya haska matan can guda biyu. Salati ne a zuciyana, babu shiri na kwasa a guje, rufa mini baya suka yi, gudu muke yana bin mu ga katon sanda a hannun shi. Momi na jira na a cikin mota, ita ma hankalinta ba a kwance yake ba, dan ma haka ta zuba ta inda nake shiga ido bata kiftawa. Ganin mun fito a guje yasa ta firgita da sauri ta kama ta kunnan mota ta haske mu, ganin har da ni yasa ta zauna ready. Gudu nake ina haki saboda rashin sabo, saura kaɗan mutumin nan ya kama ni, sai kawai ya kawo mini sanda ina kaucewa. Ina gudu ina waiwayen shi har Allah ya sa ma na ƙarasa wajen mota da momi ta buɗe mini ƙofa, ina shiga ta ja mota da darbas don barin wajen. Cikin zafin nama ya ɗaga sandan hannun shi ya buga glass ɗin gaban mota. Bai samu kowa ba amma glass ɗin nan ya tarwatse ya ji mana ciwo. Yana ganin mun bar wajen ya fara bin waɗancan mata har yayi sa'ar kama guda ɗaya a cikinsu. Ina kallon shi tun a wajen ya fara lafta mata sandar hannun shi. Gudu momi take da baya har ma ta bar layin kafin hankalinmu ya kwanta. Bata tsaya ba sai da ta isa bakin gate da ke ta gaya wa mai gadi kar ya yi bacci komai dare ya jira ta, kuma ma kar ya kulle gate. Hakan ma ta zauna wuta take ta yi da mota. Yana ganin mun bar wajen ya fara bin waɗancan mata har yayi sa'ar kama guda ɗaya a cikinsu. Ina kallon shi tun a wajen ya fara lafta mata sandar hannun shi. Gudun momi take da baya har ma ta bar layin kafin hankalinmu ya kwanta. Bata tsaya ba sai da ta isa bakin gate da ke ta gaya wa mai gadi kar ya yi bacci komai dare ya jira ta kuma ma kar ya kulle gate. Don haka ma tana zuwa wata wuta ta yi mishi, ya tashi jiki na rawa ya buɗe mata. Tana yin fakin ta fara shafa jikina, hankalinta a tashi tana duba lafiyata. Baki ji ciwo ba ko? Tambayar da ta yi mini na farko kenan. Allah ya sa ma kin yi wanka kuma ma ba wanda ya ganki. Duk hatsarin da na shiga hankalin momi na kan yin wanka, sai ka ce ma wankan shiga aljanna na yi. Ni kuma na yi shiru ina kallonta, wani abu na yi mini yawo a zuciya. Yanzu duk wannan gudun tseren don neman duniya ce, ina ga kuma gudun neman ceto na lahira. Mutum nake wa wannan gudun ceton ran, ranar da za a turo mala'ika ya zo ɗaukar raina ya zan yi da rayuwata? Ran da zan shiga cikin kabari daga ni sai halina, mala'iku su bayyana a gabana ƙiri-ƙiri, ya zan yi da tsoronsu? Anya ko momi tana so na take ƙoƙarin tura ni inda za a kashe ni? Wannan sandar da yake kwaɗawa matar can in ni aka wa biyun shi zan iya mutuwa. Yanzu da ni aka kama hakan ne za a dinga yi mini kenan? Wa ya san ma abin da za a yi mini bayan wannan duka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na dinga maimaitawa ina tuno mutuwa ta da zaman kabari ni kaɗai tare da fuskantar mala'iku. Ban kula momi ba, na fita daga mota ta rufa mini baya. Dadi muka gani tsaye a cikin tashin hankali, yana ganin mu ya ƙaraso da sauri yana kama ni. Me ya same ku baby? Daga ina kuke? Hatsari kuka yi ne? Ya jero mini tambayoyi a jere ba tare da ya bari mun amsa guda ba daga cikin tambayoyi da yake jera mana. Momi ta ce ba komai, mu je ka kwanta. Ya za ki ce ba komai hajiya bayan ga ciwo a jikinku? Na ce maka babu komai, wai dole ne ma sai na faɗa maka ne? Ta faɗa da tsawa wanda hakan ya sa daɗi natsuwa kamar ma mahaifiyar shi cike ta cika mishi magana a kunne. Tsum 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 ya wuce ciki abun tausayi, domin dai ta zama sai abun da ta ce. Daga bakin falo na fara jiyo nishin mama tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah na ka kawo mini sauƙi, ya Allah ka taimaka mini ciwon nan ka ɗauki raina in huta da wannan ciwo da yake faman damuna. Ya Rilwan ne a kanta, ki haƙuri mama, Allah yana sane da ke, zai kawo miki sauƙi, ki daure mama, za ki samu sauƙi. Kana jin maganar shi ka san kuka yake yi.
Ƙarfe 2 na dare ta gota a lokacin. Ja na yi na tsaya ina sauraron su, Momi na zuwa ta kama hannuwana ta ja ni ɗakinta. Direct bayan gida na shiga na watsa ruwa tare da jefa rigan jikina a sharan bayan gida. Kwanciya na yi ba tare da na iya amsa wa Momi tambayar da take min ko guda ba. Ko da na kwanta ba halin in rufe idanuwa sai in ganni a tsakiyar makabarta ni kaɗai, daga ni sai ni. Can in ji kamar ma abu na yi mini yawo a jiki, tafiyar kamar ma na kadangare ko na wannan abun da yake tafiya ɗazu a kafafuwana. Ina ji hakan sai in zabura in fara soshe-soshe, ina karkaɗe-karkaɗe, ina buge-buge. Washe gari ko da na tashi ban da wani sukuni da na tuna wai ni ce na je makabarta da tsakiyar dare har na yi tuntuɓe na yi wanka akan matattu wanda suke nan kamama kafin mutuwarsu suke nan a kamana. Sai in ji gaba ɗaya na tsani kaina, ina jin haushin kuma Momi. Wayata ta hau ƙara, ina dubawa na ga Haulat, kamar ba zan ɗaga ba na tuna na bata numban Salim, mai yiwuwa ma sun yi magana da shi ne, don ma haka na ɗaga ba mu gaisa ba. Ta ce kunna TV ki ga abin mamaki. Ta faɗa mini tashar. Hannu na saka na janyo remote tare da kunnawa. Mai sunanki? Hajara. Me kika je a makabarta? Wani mutum mai kayan police ya tambayi wata mata da ta daku. Fuskarta a kumbure haka bakinta magana ma da ƙyar take yi. Na raka ƙawata ne. Yin me? Laya malaminta ya bata akan ta binne akan kabari. Malami ko boka? Shiru ta yi, sai da ya kuma tambayar ta ce boka. Hoton wata mata aka nuna, ita ma ta ji jiki. Mai sunanki? Zulai. Ke ta rako binne laya? Eh, ta bata amsa a taƙaice. Layar ta mecece? Farraƙo na raba mijina da kishiyata da 'ya'yanta. A ina aka kama ki? A gida. Bayan na gudu jiya da daddare, yau da safe. Ta yi kwatancen gidan da aka kamo ni. A ina bokan naku yake? Yana wani ƙauye a Kano. Wani mutum mai ɗan shekaru aka nuna mai tambayar ya ce, Malam, mai sunanka? Kuma ya aka kama ka? Sunana Malam Hassan, ni ne mai gadin makabarta da ke gidana kusa da wajen ne. Cikin dare na ji kamar ma ihu, don haka ma na fito ina duba. Ina fita na gansu suna gudu kuma tabbas daga cikin makabarta suke, don haka ma na rufa musu baya da ɗayar ta shiga mota da suka zo da shi, akwai mai tukawa, don haka ma suka gudu. Amma na yi nasarar dagargaza gilas ɗin gaba. Allah ya ban sa'a na kama wannan. Ya nuna na farko, wannan kuma yau da safe muka je gida muka kama ta. Mai tambayar ya ce, dama kuna samun irin kitsin nan ne? Malam Hassan ya ce, kusan ko da yaushe muna samun laya ko ƙwai ko wani abu makamancin wannan abin an binne da ruwa ko wani dabbar ruwa ya tone ko kuma wata dabbar ta tono. Wannan shine ma karo na uku da muka kama mata a makabarta a kuma cikin tsakiyar dare. Wasu kuma ƙasar makabartan bokayensu ke cewa su ɗebo don ma a yi musu aikin asiri da shi. Mai tambayar ya ci gaba, me ka gani a wannan karon? Layar da suka binne sai ƙwarya da gyale. Jinjina kai mai tambayar ya yi cikin jimami kafin ya koma wajen matar ya ce, ina ne gidan wacce ta gudu a mota? Zulai ta share jinin da ke gefen bakinta da yatsa ta ce, ba tare muke ba, ihunta muke ji muka tsorata har ma muka ihun da aka jiyo mu. Ikon Allah. Ya faɗa kafin nan ya dawo da abun maganar bakin shi ya ce, waɗannan su ne aka kama a makabarta daren jiya. Ku biyo mu don jin irin hukunci da za mu yi musu, don matasan anguwa sun so a bari su kashe su, mun hana. Zuwa yanzu dai duk mazajensu sun sake su. Muna kan bincike wacce ta gudun, insha Allahu za mu ganta nan ba da jimawa ba. Tun fara kallon labaran jikina ya fara rawa, na haɗa zufa har ɗiga yake. Momi da ke gefe na ita ma hankalinta a tashe yake. Momi, na faɗa cikin ƙaraɗi. Zan yi magana na gama ya Rilwan a gefen kujeran da nake zaune, ban san tun yaushe ma yake tsaye a wajen ba. Kallon da yake wa Momi ya sa hanjin ciki na kaɗawa, ita ma kallon shi take, suna kallo. Suna kallon kallo. Daga ina kuke jiya ƙarfe 2? Kuma me ya samu motar da kuka fita da shi? Tattaro jarumtarta ta yi tare da haɗin yawo mai zafi ta ce, inda ka aike mu fitsararre kawai. Har ka isa ka saka ni a gaba kana tambaya ta inda na je? Zaman ubanka nake ba naka ba, bari in faɗa ma. Zaman ubanka nake ba naka ba. Dadi ya fito yana tambayar me ke faruwa, ganin shi ya sa momin ta zage ta fara masifa kamar an mata babban laifi. Dadi da baya son ɓacin ranta ya rufa Ya Rilwan da faɗa, har ma yana cewa in ka yi wasa zan hana ka shiga site ɗin nan. In ya so ka tattara uwar taka ku koma can ɓangaren ka, ba zai yiwu ka dinga sakawa matata ido ba. Ko ajiyarta na baka, ka fice mini kuma ka shiga taitayinka. In ba haka ba ko ina iya hana ka shigowa wannan yanayin, wannan sashin. Yaril wanda yake wa Momi kallon ƙurilla ya yi ƙofa ya ce a juri zuwa rafi, ya fice daga falon. Tsoro ne ya ƙara kama ni, har ma na yi alƙawarin ba zan sake zuwa wajen malami ba, sai dai Momi ma ta yi duk abin da za ta yi. Sai dai ta je dai da kanta, in ba mu je ba mu je a kashe magana. Maganar bincike kan zan dinga yi, amma wallahi ba zan taɓa amincewa da zuwa wurin malami domin a bani abun je gidan har sai na je makabarta ba. Tabbas tsoro ya kama ni, in ba mu je an kashe maganan bincike ba tsab za a iya gano mu. Ya kamata mu je mu samu malami a kashe maganan bincike. In ba mu je a kashe maganan bincike ba tsab za a iya gano mu, kuma ma kama mu za a yi, tunda dai dole a fita da motar kafin a kai wajen gyara. Ba yanda na iya, haka ma muka ƙara komawa wajen boka, ya tabbatar mana cewa daga yanzu an gama maganar binciken neman mu, mu kwantar da hankalinmu. Abun mamaki, a haka magana ya mutu har kamar ma ba a taɓa yi ba a rayuwa. Zuwa wannan lokacin na fara sabawa da boka, har ma muna hira sama-sama da shi. Bayan kaman wata guda lokacin aurenmu da Salim yana karatowa, amma na kasa gane akan shi, ko na kira ma baya ɗaga wayata, baya yin wani magana mai daɗi da ni. Na fito shopping, na tsaya in sayi kayan ƙwalama, abun mamaki na hangi Haulat da Salim a zaune suna hira suna shan drinks. Murza idanuwa na yi da kyau don in tabbatar tabbas su ne. Hankali na ya tashi matuƙa, komawa cikin mota na yi na bata wuta, sai gani a gaban boka ba wannan tsoron nashin nan da na saba ji yanzu. Duk da na samu layi ya ce in shiga, karanta mishi abun da na fuskanta na fara yi ɗaya bayan ɗaya. Ni ma kuma da na shiga ruɗani sai na ajiye ku a nan wurin, domin dai na ga wani abu da yake ƙoƙarin ɗaure mini kayi. Ya za a ce kuma daga aure kuma daga ba da layi a ba da shawari kuma a shawo kai kuma sai a sha kan gaba ɗaya, sai ƙarshe ma a cire kayan. Sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku cewar wannan labarin sunan shi Dara Ta Ci Gida, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. A madadin karatuna na sadaukar da shi kacokam ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Masu korafin cewa na ba mutanen jihar Kano ba su kaɗai ne suke bibiyar labarin ba, a'a, ba haka nake nufi ba. Na ga comment ɗinku a comment section, mutanen jihar a ƙasar Nijar. Ba wai ina nufin jihar Kano ne kaɗai ke bibiyar labarin ba, a'a, shi labarin fa aka sadaukar da shi ga jihar Kano. Nijar ai na saba baku labari ko, to ku yi haƙuri, bayan sallah labarin ku na tafe.